To, duk na ji malamai da suka gabata abin da suke cewa, suke ta faɗa, suke ta tunatarwa. Idan ana neman ahalin Allah a ban ƙasa, to su ne makaranta Alƙur'ani. Idan ana neman samun zaman lafiya da nutsuwa a duniya gaba ɗaya, a ɗauki ambatan Allah, musamman Alƙur'ani.
Amanu.
Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Akwai wani abu da ke faruwa a makarantu irin waɗannan. Abin da yake faruwa shine, wani lokaci za ka je ka samu sauka ce ta tsantsar mahaddata Alƙur'ani, wasu kuma saukewa suka yi. Amma abin takaici guda ɗaya, akwai wani ilimi, ko ce ilimomai guda uku. Akwai ilmu tadabbur wa ilmu ta'assur wa ilmu takhassus fil Qur'an. Ya kamata mu dinga fahimtar da 'ya'yanmu waɗannan iliman guda uku. Ilimi na tadabburi, duk ayar da ka faɗa ka ja ta a Ƙur'ani, akwai ilimi na musamman da take fahimtar da ɗan adam na zamantakewar duniya da haɗuwa da Allah lafiya. Akwai tasirin Alƙur'anin, ayoyin
ta fanni daban-daban.
Wasu su ɗauke shi su mai da shi kimiyya, wasu su ɗauki ayar ta haska musu sana'a, wasu ta nuna musu hanyar da za su kama bin Allah. To ya kamata mu san tasiri.
In ka taɓa Ƙur'anin nan, Ƙur'anin wani irin tasiri
shi yake da shi? Ƙur'anin wani irin tasiri yake da shi? In ka bi shi, wani irin tasiri yake da shi? Ya kamata mu gano wannan takhassusi a cikin Alƙur'ani. Akwai ayoyi wanda aka keɓantar da su akan kaza. To wannan abun fa ya kamata mu fa gane. A ilimi ne na tadabburi, wato waɗansu ilimai na ainihin, wato Bature ya ce akwai abin da ake kira guidance and counseling. Za ka ce guidance shine abin da za ka nuna wa ɗan adam ta ilimi. Akwai educational guidance, shine ilimin da zai sanya ya hana ka faɗawa cikin haɗari. Akwai kuma ilimin da zai sanya kana cikin haɗarin, a gaya maka hikimar da za ka fito daga cikin haɗarin, kuma ya hana ka komawa ko haɗarin ya haifar da wani abu daga baya. Wannan ya kamata mu sani, musamman su ɗalibai. Shi Ƙur'anin ya zama jigo na rayuwar duniya, ya zama jigo na rayuwar lahira, su zama suna da hujja da Alƙur'ani, kada Ƙur'anin ya zama hujja da su. Allah ka kiyaye. To shi isa da yawa za a dinga jin ɗuriya ta akan abin da ya shafi harkar itatuwa. Me yasa na faɗa harkar itatuwa? Ilmu tadabbur, ilimi ne na tadabburi. Ƙur'anin ne ya zo da me sirrin itatuwa. Da ya zo da sirrin itatuwan, sai na gane cewa to ga abin da waɗansu al'umma suka kwanta bacci, kuma gashi a hannunmu, amma sai mu ɗauki kanmu mu faɗa a cikin haɗari. Misali, mutum ne za a haihu a gidansa lafiya, jini idinga malele kuwa a jikin matarsa, sai a ce a tafi ina? Asibiti. Yayin da aka ɗauko ta za a fito da ita asibiti, me za a je a ƙara mata? Jini. Inda tumatiri a gidan, Alƙur'anin gidan ina cewa ku zauna ku ɗebi tumatiri ku markaɗa shi, Ku tace shi, ku ɗan dafa shi, ku ba ta ta sha, cikin minti 15 jininta ya dawo. Billahi lazi la ilaha illa huwa, marubuta littafin Allah a addini su suka fito da wannan abu, amma sai kaga an ɗauko mutum an yi waje da shi. Hadari ya samu a cikin gida, maciji ya ciji mutum, dole za a fito da shi daga gidan nan a ce a tafi da shi asibiti. Inda citta da lemon tsami, dafi an gama da shi. Ɗauko citta, murtsika ta, murza ta, matsa lemon tsami, ka ba mutum kofi ɗaya. Duk awa 2 ka ba mutum kofi ɗaya. Na rantse muku da tsarkin mulkin Allah, dafin maciji babu shi. Ya ilahi, Allah ya ajiye mana waɗannan abubuwan. In ka ɗauki albasa, ita ce kwaman a kowane gida. A cikin Ƙur'ani ya zo da ita. Albasar ƙararama an fito da ita, ita kaɗai Allah ya ajiye a ita a gidanka, ba don komai ba, don ta kula da gangar jikinka. Ya ilahi, wani irin bacci muke yi ne? Muna da wannan ilimin a hannunmu, kuma Ƙur'anin ya ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Amma basiranmu da tunaninmu mun tarkata shi littafin, mun ajiye shi, mun ɗauko dabarar waɗansu mutane, mun ce ita ce mafita. E, gaskiya ne, mafita ce tunda da ilimi suka zo, amma akwai kishiyarsa mai sauƙi ko babu? Dawa'u shay'i al-ityanu bi diddihi aw bi diddiha, maganin abu a zo da kishiyarsa. To ina daɗa faɗakar da mu cewa tadabburi a cikin littafin Allah na iya sanya gangar jiki da al'ummar gida ta zauna lafiya kafin a kai ga haɗari. Wani bature ya zo cikin ƙasar nan, ku ji dan Allah, ya shiga gidan wani mutum. Ni mun yi magana da mutumin, sai ya ga kan yaron gidan ya yi caɓa-caɓa da ƙuraje, amma ƙurajen sun ƙi warkewa. Sai shi bature yake tambaya cewa wannan kan yaron yaya aka yi ya yi wannan caɓa-caɓa da ƙurajen? Sai ya ce ya je asibiti, ya je asibiti, ga ta nan darbejiya. Wallahi baturen cewa kana da wannan darbejiyar a gidanka, ka bari wannan yaron ya yi caɓa-caɓa a kansa da ƙuraje? Ya ce ɗebo ta. Shi ya sa aka jajjaga ake shafa wa yaron, sati ɗaya ƙurajen sun ƙone. Da America da Ingila ba su da abin da suke curing, suke illness, ƙone ƙwayoyin cuta a asibitoci, a kwata, a gidaje na feshi sama da darbejiya da eucalyptus. Dogon yaro shine abin feshinsu. Malaman gona, da za ku ɗauki darbejiya ku markaɗa ta, idan tsiro ya fito kuna jin tsoro za ku je ku siyo kayan feshi, ga kayan feshi nan, ganyen darbejiya feshi ne. Mun manta corona ce ta zo mana, ba ita muka dinga yin ciratanta a gidajenmu ba, kuma corona ta bari. To ya kamata mu gane ba wani abu bane fa ya zo da wannan ilimin. Shi wannan littafin da Allah ya gadar shi ne ya zo da shi. Wal arda wada'aha lil anam, sai ce me? Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam wal habbu zul asfi war rayhan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya kamata mu dawo da hankalinmu, mu gane cewa abin da musulmi yake nema Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Babu lokaci da na faɗaɗa karatu, amma yara ina mai roƙon Allah ya sanya musu albarka. Ku gane yau ana ƙaddamar da ku ne akan ahalullahi fil ard. Ana nuna muku ku fa ahalin Allah ne a ban ƙasa. Ashe Allah yana da ahali. Su wane ne ahalin Allah? Su ne makaranta Alƙur'ani. Allah ya kenan zaɓe ku da irin zaɓin da ya wa Annabi Muhammadu, ya ba shi littafin Allah. Duk lokacin da na zo makaranta irin wannan, nakan iya ba wa ɗalibai ɗan ruwa su sha. To malam, a ba su 2,000 wannan su sha ruwa, su yi wa makaranta da mu da waɗanda suka zo wannan gurin, su sanya mana albarka. Allah ya kare musu albarka.
Daga ƙarshe, su kansu malamai ya kamata a ɗan ba su malamai. Na ji dai abin da suke ta faɗa, suke ta cewa kaza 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 kaza. To, Allah ya saka musu da alkhairi da ƙoƙarin da suke yi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan makaranta har ila yawmil qiyamati. Malamai masu taimakawa, masu tarbiyya da jagorori da iyayen ƙasa, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.